Matasanmu na Jigawa mutane ne masu tarbiyya wanda suka yi karatun boko, suka yi karatun Muhammadiyya, suka san su bi na gaba domin su zauna lafiya. A taimake su, a ba su sana'o'in da za su dogara da kansu. A taimaki matasanmu na Jigawa wajen koya musu sana'a.
Mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta.
To alhamdulillah, kamar dai yadda ka sani, duk abin da ka ga mutum ya samu a duniya, mai kyau ko mara kyau, Allah ya riga ya ƙaddara mishi. Kuma mu muna kyautata zaton shi Haruna Ɗan Gyatin ko kuma Right Honorable Haruna Ɗan Gyatin zai yi ƙoƙari ya haɗa kai da mai girma gwamnan jihar Jigawa domin a ciyar da Jigawa gaba. Tabbas wannan dambarwa ta faru a jihar Jigawa, har matasanmu sun zo sun nuna ƙin goyon bayan shi tsohon sifika, shi Kareka, wanda shi ne tsohon sifika na jihar Jigawa. Allah dai bai tabbatar da shi ba, Allah ga wanda ya riga ya zaɓa, kuma kai ka riga ka sani duk abin da kaga ya faru muƙaddari ne daga Ubangiji. Amma ni abin da ban ɗan ji daɗi ba, yadda aka yi amfani da matasanmu aka fito aka nuna ƙin goyon bayan tsohon sifika. Duk da dai abu ne mai kyau a siyasar Najeriya, amma dai mu matasanmu na jihar Jigawa ba a san su da bore ba. An san matasanmu na Jigawa da biyayya, an san matasan Jigawa da bin na gaba. Wannan ba ɗabi'ar matasanmu na Jigawa ne a fito titi a dinga ɗaga allo ana cewa ba ma son wannan, ba ma ƙin wannan. Kamar yadda muka yarda da cewa Allah shi yake bayarwa, mu yarda da haka. Kamar yadda muka yarda da cewa Allah shi yake hanawa, mu yarda da haka. Ko sun fito ko mun an yi amfani da matasanmu, Allah ya riga ya ƙaddara cewa Haruna Ɗan Gyata shine shugaban majalisa da Ɗan Gumel ɗin nan as a deputy speaker. Ni dai ina jan hankalin matasanmu na Jigawa a matsayinsu na mutane masu tarbiyya, a matsayinsu na mutane masu biyayya ga jagororinmu, da su daina yadda ana amfani da su wajen cimma wani buri.
Kana ta cewa ana amfani da matasa, baka ganin su matasan ne suka ga gara su tashi da kansu domin samawa kansu mafita, duba da su za a wakilta a wannan majalisa?
To alhamdulillah, shi dai matashi kowa ya riga ya sani shine ci gaban kowace al'umma, kuma uba ne wata rana, kuma dattijo ne wata rana. Abin da matasa suka yi yanzu, wata rana zai iya zuwa affecting ɗinmu a siyasar Jigawa. Tunda an zo an yanzu, wata rana ko wani appointment ɗin aka yi as the right direction, za a iya amfani da wasu matasan su fito su nuna rashin goyon bayan su ga wannan appointment ɗin da aka yi, ko abu ne mai kyau wanda zai taimaki matasan. Inda mun bar wa Allah al'amarinsa, dama Allah ya riga ya ikonsa akai, tunda mu musulmi ne, mun yarda da kaddara mai kyau, mun yarda da kaddara mara kyau.
To su waye masu amfani da matasan nan ne?
Duk inda ka ji an ce an yi amfani da matasa, wasu mutane ne daban daga gefe wanda ba sa son su bayyana kansu, suke amfani da wasu matasa domin cimma wasu burinsu.
Zuwa yanzu ga shi a gwamnan jihar Jigawa ya fara rabon mukamai a matakai daban-daban, a wanda da yawa daga cikinsu matasa ne. Shin ya kuka kalli wannan kaso ko kuma rabo na mukamai?
To alhamdulillah, mu dai mun riga mun sani mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi mutum ne wanda yake son kullum ya inganta rayuwar matasa. Burinsa ya za a yi a ce kai ma ka dogara da kanka, ka samu hanyoyin da za ka bi ka riƙe kanka ba tare da gwamnati ba. Alhamdulillahi, an yi mukamai ɗaya, biyu, har guda bakwai zuwa takwas a jihar Jigawa. In ban da sakataren gwamnati da shugaban ma'aikata na fadar gidan gwamnati, babu wanda ya haura shekara 50. Duk matasa ne 'yan uwanmu masu son ci gaban jihar Jigawa. Wannan dole mu tafa mai girma gwamnan jihar Jigawa, mu yaba masa wajen ƙoƙarin saka matasa a cikin gwamnatinsa. Kuma Hausa sun ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Tunda mun ga an ba da shugaban ɗaukar aiki da kuma ba wa matasa koyo ko kuma horarwa wajen sana'o'in yau da gobe. Dr. Habib mutum ne wanda ya san Jigawa a jiya, mutum ne wanda ya san Jigawa a yau, kuma duk inda ka gan shi tare yake da matasa domin ya ji matsalolinsu a san ta inda za a fara.
To kuma kuna ganin waɗannan matasa za su iya tsayawa irin tagwaman jaki wurin a ja da gwamnati idan ya kasance an fara karkata wani ɓangare wanda ba shi al'umma suke da buƙata ba?
To alhamdulillah, mu matasanmu ba su da wannan halin, tunda alhamdulillah ni ma ina ɗaya daga cikin matasan nan, kuma yau shekara ta wajen 15 ina harkar siyasa, kuma Ina bibiyar duk wasu abubuwa da suke faruwa a siyasar Jigawa. Ni dai zan iya ce maka ban taɓa zagin wani ɗan siyasa ko na ba da shawara ko kuma na yi gatse ga wani ɗan siyasa ba. Mu matasanmu na Jigawa mutane ne masu tarbiyya da biyayya ga jagororinmu. Ina tabbatar maka da duk matsayin da za a ba wa matasa a jihar Jigawa za su zama masu biyayya ga shugabanninmu da kuma mai girma gwamnan jihar Jigawa.
Wai tunda an zaɓe su ne domin su tallafa wa talakawan jihar Jigawa domin a samu ci gaba mai ɗorewa, shin kana ganin suna da zarrar da za su iya ɗaga gwamnati ko kuma nusar da ita abin da ya fi kamata a yi wa talakawa idan gwamnatin ta fara karkata wani ɓangaren na daban?
Eh, ba laifi ba ne a tsari na gwamnati don ka kai shawara ko kuma nuni ga wani abu na alkhairi. Wannan shi sa aka yi special advisor to governor ko kuma aka yi advisor ko kuma special assistant to governor. Wannan duk an yi su ne domin taimaka gwamna da wasu ɓangarori. Kuma kai ka riga ka san duk abin da aka ce al'umma ne, dole a haɗu a gina al'umma. Mutum ɗaya ba zai iya yin abu ba, dole sai an haɗa da wane da wane sannan za a samu ci gaban da ake nema.
To yanzu daga ƙarshe, a wane fata kake da shi ga gwamnatin jihar Jigawa da kuma waɗannan matasa ko kuma zaɓaɓɓu da gwamna ya fara fitowa?
To alhamdulillah, ni dai magana ta biyu ce zuwa uku. Ina roƙon mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da ya duba halin da matasanmu na ƙasa suke ciki, ko kuma in ce matasanmu na Jigawa da suke ciki. Matasanmu na Jigawa mutane ne masu tarbiyya wanda suka yi karatun boko, suka yi karatun Muhammadiyya, suka san su bi na gaba domin su zauna lafiya. A taimake su a ba su sana'o'in da za su dogara da kansu. A taimaki matasanmu na Jigawa wajen koya musu sana'a ta yadda za su dogara da kansu. Mu matasanmu na Jigawa ba matasa ba ne masu son burin sai sun gina gida ƙato ko ka hau mota kaza, ka hau mota kaza. Kullum burinsu ya za a yi su samu sana'ar da za su dogara da kansu. Ya za a yi su samu ɗan abin da za su riƙe kansu, wasu su yi aure, wasu su taimaki iyayensu, wasu su taimaki kansu da al'umma. Wannan shine kirana ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, kuma ina godiya kuma ina ƙara yabawa mai girma gwamnan jihar Jigawa bisa yadda yake kula da matasan jihar Jigawa, tunda har ya fara ɗaukar wasu daga cikin mutanenmu ko kuma in ce matasa 'yan uwana yana sa su a ɓangarori daban-daban na muƙamai na gwamnatin jihar Jigawa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya riƙo da hannayensa, Allah ka ba shi damar ciyar da jihar Jigawa gaba.